أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada mu da ku a cikin wannan shiri namu na ingantacciyar hanya, wanda za mu tattauna a kan wato Ibn Taimiyya da tauhid. Yana da kyau masu sauraro su fahimce mu sosai manufar bujiro da wannan wato bahasi namu ko kuma wannan wato ainihin shiri namu. Babban abin da ya sa za mu bincike ko kuma za muke wannan shiri shine, a yau al'ummar musulmi mun waye gari a cikin wani irin mawuyacin hali, wanda mafi yawa suna ganin cewa babu wani musulunci sai musulunci irin na Ibn Taimiyya. To, abin da muke so mu nuna wannan shine, ta wane dalili ne har mutane suka tafi akan irin wannan tunani na farko. Abu na biyu, shin wane tauhidi ne wannan tauhidi irin na Ibn Taimiyya? Shin wannan tauhidi na Ibn Taimiyya da a kodayaushe muna gani kuma muna ji a gabanmu ana kafirta mutane a duniya, ana kafirta musulmi, ana kafirta duk mafi yawancin musulmin duniya, ana kafirta su saboda me? Saboda ba su yi riƙo ba ko kuma ba su karɓi irin tauhidin Ibn Taimiyya ba. Don haka muke so a wannan karatu namu mu nuna wa mutane, shin wai shi Ibn Taimiyya da farko wane ne? Sannan kuma tauhidin Ibn Taimiyya wane irin tauhidi ne? Wannan tauhidi nasa daga ina ya samo shi? Shin ya samo shi ne daga hannun manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma a'a, ra'ayi ne nasa shi ma ya je ya yi iya tunaninsa da iya bincikensa ya zo ya kawo shi? Sannan a ɓangare guda muna so wannan aƙida da ta shiga cikin al'ummar musulmi mummuna, wacce har yau muke fafutuka, muke fama, muke shan wahala, ake ta zubar da jinanan musulmi, na kasantuwar cewa akan wannan tauhidi na Ibn Taimiyya an kafirta kowa. Wato duk wani wato masu wannan aƙida sun tafi akan cewa duk wani mutumi da bai yi imani da wannan aƙida irin ta Ibn Taimiyya ba, to mushriki ne kuma kafiri ne. Don haka tunda mushriki ne, kafiri ne, ya halatta su zubar da jininsa, ya halatta su kashe shi ko ta irin wani hali. Wanda a hannu guda za mu ga cewa waɗanda ba addinin nan suke ba, Yahudu misali, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, sai ce al-yahud. Wato farkon miƙi na mu'minai shine Yahud. Amma abun mamaki, yau tauhidin Ibn Taimiyya shine farkon miƙi, musulmi shine farkon miƙi. Tun a nan ya kamata mu saka ayat tambaya, shin wannan tauhidi na Ibn Taimiyya a ina ya samo shi? Ba don komai ba muke nufin yin muke son mi wannan bayani shine don muna ƙoƙarin Allah ya sa sakamakon irin waɗannan shirye-shirye Wannan mummunar aƙida ta kafirta musulmi ta fita, mu kore ta kwata-kwata daga cikin al'ummar musulmi. Wato ya zamanto cewa al'ummar musulmi suna iya rayuwa a junansu ba tare da suna kafirta juna ba. Mai wancan aƙida zai iya rayuwa da mai wannan aƙida, mai wannan aƙida zai iya rayuwa da mai wancan aƙida. Abu da nake ƙara son na nuna shine cewa abu idan muka kalla, shin kamar yadda na faɗa da farko, shin Ibnu Taymiyyah nan wane ne shi? Kafin mu zo, za mu zo mu bayani akan wane ne shi, amma a cikin kalma guda ɗaya. Na san dai babu wanda zai iya dukan ƙirji ya ce yau Ibnu Taymiyyah Allah ne. Babu mai faɗar haka. Idan ku ya faɗi haka, shine farkon mushriki. To tunda ba Allah ba ne, ta yaya maganar Ibnu Taymiyyah za ta zama wajibi akan kowa, mai ilimi da jahili sai ya bi maganar Ibnu Taymiyyah? Na biyu, shin akwai wanda zai iya dukan ƙirji ya ce Ibnu Taymiyyah annabi ne? Na san a'a, babu wani wanda ya isa ya doki ƙirji ya ce Ibnu Taymiyyah annabi ne. To don haka tunda Ibnu Taymiyyah ba Allah ba ne, Ibnu Taymiyyah ba annabi ba ne, ta yaya maganar Ibnu Taymiyyah za ta zama hujja akan na sama da na ƙasa, akan na gabas da na yamma, akan baƙi da fari? Ta yaya maganar Ibnu Taymiyyah za ta zama hujja akan kowa, wanda a daidai wannan lokaci kuma a hannu guda ga maganganun Alƙur'ani, wanda maganganu ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci kowa da kowa, ga maganganu na manzon tsira Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ajiye su a hannu guda, babu wanda ya kamata a yanke wuyansa sai wanda ya riko da Alƙur'ani da ainihin ingantacciyar koyarwa ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka muna iya cewa Ibn Taymiyyah, idan mun iya bashi wani makami guda ɗaya, mu ce bai wuce malami daga cikin kamar sauran malamai ba. Kowane mutum kuwa banda Allah, banda manzan Allah, maganarsa ana iya karɓarta kuma ana iya rabuwa da ita. To a wannan, kafin mu shiga cikin ainihin wato bahasin namu, muna son mu nuni akan mas'aloli a matsayin muƙaddima ko kuma shimfiɗa akan wannan karatu da muke so mu yi. Shimfiɗa ta farko, tunda muna magana akan cewa Ibn Taymiyyah da tauhidi, to idan za mu yi magana akan Ibn Taymiyyah da tauhidi, ya kamata mu san cewa shin menene tauhidi, kuma ya kamata mu san cewa shi kuma Ibn Taymiyyah nan wane ne shi. Da farko, menene tauhidi? Tauhidi muna iya cewa da kalma guda biyu idan muna son mai ta'arifin tauhidi. Muna iya cewa muhimmanta akwai ta'arifofi da dama, amma muhimman ta'arifofi da aka yi wa tauhidi shine muna iya kawo ta'arifofi guda biyu. Ta'arifi na farko shine kamar yadda malamai suke cewa, malaman tauhidi suke cewa, wato ilimin tauhidi ilimi ne da yake bincike akan khaliqul kaun, ilmun yabhathu an khaliqil kaun. Ilimi ne da yake bincike akan mahaliccin halitta, sannan kuma yake bincike akan siffofin wannan mahaliccin halitta da kuma ayyukan mahaliccin halitta. Me isa aka bijiro da wannan ilimi na tauhidi? Wato idan muka lura za mu ga annabawan Allah gaba ɗaya da Allah ya aiko su, ya aiko su ne don su sanar da mutane shi wannan ainihin tauhidi. Bi ma'ana su sanar da mutane cewa fa wannan duniyar da muke ganin ta, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, da duk abin da ke tsakaninsu, wani ne ya yi su ƙwaya ɗaya tal, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To ilimi da yake bincike akan mahaliccin halitta, kuma yake bincike akan siffofinsa, kuma yake bincike akan ayyukansa, shine ake ce masa ilimin tauhidi. Wannan ta'arifi na farko kenan. Ta'arifi na biyu kuma suka ce malaman tauhidi suke faɗa. Ta'arifi na biyu, shi ilimin tauhidi ilimi ne da yake bincike akan usuluddin. Menene usuluddin? Usuluddin, menene usuluddin? Menene usuluddin? Usuluddin muna iya cewa usuluddin akan faɗe su ta fuska biyu. Idan muka ce usuluddin, akwai ainihin usul ko kuma rukunai na addini guda uku, Waɗanda dukkan addinan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar tun daga kan Annabi Adam har zuwa cikamakin annabawa Muhammad, Muhammad ɗan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato sun yi imani da wasu rukunai ko kuma wasu asalai, usul guda uku. Asali na farko shine at-tauhid, kaɗaita Allah. Asali na biyu shine annubuwa, cewa Allah subhanahu wata'ala yayin da yake so ya isar da saƙonsa zuwa ga mutane yana bi ta hanyar wani bawa wanda ya zaɓa, wanda ake ce masa annabi. Wannan annabi shine jakadan Allah tsakanin mutane da Allah, wato yana karɓo, Allah subhanahu wata'ala yana zaɓarsa, shi kuma sai ya karɓo saƙo daga Allah sai ya iso da shi zuwa ga mutane. Asali na uku ko kuma rukuni na uku shine al-ma'ad, wato akwai makoma, akwai gidan lahira. Wannan duk annabawa da Allah ya turo tun daga farko har ƙarshe, in dai addini da Allah yake, to akwai waɗannan usul guda uku a cikin wannan addini. Idan muka komo makarantar iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wacce aka fi sani da Shi'a Imamiyya ko kuma Ja'fariya, akwai ƙarin wasu asalai ɗin guda biyu. Kuma ma muna iya cewa ma ba ƙari ba ne, a waɗannan asalai guda biyu ɗin sun faru ne, sun samu ne daga ainihin waɗancan asalai guda uku. Misali, a makarantar Ahlul Baiti usuluddin guda biyar ne. Na farko shine at-tauhid. Daga cikin at-tauhid sai aka samo al'adil. Don haka al'adil wani abu ne ya samu daga cikin tauhidi, ba abu ne ainihi mai zaman kansa ba. Sannan daga cikin asalai a cikin makarantar Ahlul Baiti akwai al'imama. Ita ma imama idan muka kalle ta, wato imamanci, idan muka kalli imama za mu ga cewa ba wani abu ne wanda yake mai zaman kansa ba, shi ma ya samu ne daga cikin annabta, domin imamanci ci gaba ne na annabta. Ba ina nufin ce imami annabi ba ne, a'a, saƙon da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi, shi kuma bayan Annabi ya bar duniya, ya kafin ya bar duniya ya sanya mana wato magadansa, ya sanya mana khalifofinsa, wasiyansa, waɗanda muke ce musu imamai. Na farkon su Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam, har zuwa kan al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan imama ɗin wato asali ne da makarantar Ahlul Baiti ta yi i'tiqadi, ta yi imani da shi. To a taƙaice, bayan mun ga cewa to a wannan tarifi na biyu sai muna iya cewa ilimin tauhidi ilimi ne da yake bincike akan usuluddin. Usuluddin ɗin nan kuma kamar yadda na faɗa a makarantar Ahlul Baiti guda biyar ne. Na farko at-tauhid, na biyu al-adl, na uku annubuwa, na huɗu al'imama, na biyar shine al-ma'ad. To yanzu mun san menene tauhidi, bi ma'ana ilimin tauhidi ilimi ne da yake bincike, ilimi ne da yake bincike akan zatin Allah da siffofin Allah da kuma ayyukan Allah. Kuma ilimin tauhidi ilimi ne da yake ƙoƙarin kafa dalilai akan waɗannan usuluddin guda uku a sauran mazhabobi da sauran guraren da sauran wasu addinai, da kuma guda biyar a cikin makarantar Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam. Wannan kenan. Abu na gaba, kamar yadda na faɗa tun farko, ya kamata mu san cewa shi Ibnu Taimiyya wane ne shi. Akwai ɗan taƙaitaccen tarihi da ya kamata mu faɗa na Ibnu Taimiyya, amma kafin nan akwai ɗan wani abu da ban yi nuni a kansa ba, don wala Allah ko da mai sauraro zai ji an faɗa idan ana akwai sunaye daban-daban da ake ambatar ilimin tauhidi da shi. Alal misali, ana kiran ilimin tauhidi da cewa ilmu usuluddin, wato ana ambatar ilimin tauhid da cewa ilmu usuluddin, shi ma sunansa ne. Bi ma'ana ko da ka ji an ce ilmu usuluddin, bi ma'ana ana nufin ilimin tauhidi. Sannan kuma ana dai ambatar wannan ilimi ilmu tauhid was sifat, kamar yadda ya zo a cikin ta'arifi. Sannan kuma wannan ilimi na tauhidi ana ce masa alfiqhul akbar. Sannan har ila yau dai ana kiran wannan ilimi na tauhidi da ilmul kalam. Za mu ji ana cewa ilmul kalam, ilmul kalam, ko kuma wannan mutakallim ne. Abin da ake nufi ilimin nan na tauhidi. Wannan kenan. To abu na gaba Shine muhimmanci na shi wannan ilimi na tauhidi. Me muhimmancinsa? Hakika ilimin tauhidi yana da matuƙar muhimmanci. Domin muhimmancinsa za mu kalla kamar yadda na yi nuni a farkon maganganuna cewa ta dalilin wannan kuskure na fahimtar tauhidi shi yasa wasu suke halatta jinanan waɗansu, shi yasa wasu suke kafirta waɗansu. Sakamakon me? Sakamakon sun yi wata karkatacciyar fahimta. Shi tauhidin sun masa wata irin karkatacciyar fahimta, sun zo da wani karkataccen tauhidi wanda suka ɗora suka ce shine tauhidi, wanda kuma ya saba da wannan ya zama kafiri mushriki kamar yadda suke faɗa. To don haka ilimin tauhidi yana da matuƙar muhimmanci. Domin me? Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka akwai hadisai da dama, malamai da dama sun yi sharhi suka ce illa liya'budun bi ma'ana illa liya'rifun. Ma'ana Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Me ma'ana sai dan su bauta mu? Bi ma'ana illa liya'rifuni, sai dan su sanni. Domin idan ka zo zaka bauta wa Allah ba ka san wane ne Allah ba. Ta yaya za ka misali idan mutum bai san Allah ba sai irin sanin da Ibn Taymiyyah yayi wa Allah, da misalal misali cewa jiki ne shi da yake yana zama ma har kan kujera, har kujerar misali tana yin ƙiƙiƙiƙi tana ƙara. Kaga wani Allah kake bauta, wani jiki can mutum yake bauta. To don haka wajibi ne mutum ya san cewa ya san ilimin tauhidi. Me ya san ilimin tauhidi? Ya san cewa wannan Allah da nake bauta wanda shine mahaliccin halitta baki ɗaya, wane ne shi? Na'am, zatin Allah ba za yi taɓa yiwuwa mutum ya san haƙiƙanin zatin Allah ba, amma akwai ainihin wani gwargwado na sani da mutum zai iya yinsa. Wannan gwargwado na sani ɗin da mutum zai iya yinsa, to fa ba a yafe masa ba. Dole ne ya yi ƙoƙari wannan gwargwado da zai iya yi, ya yi ƙoƙarin ya san Allah da irin wannan gwargwado da aka bashi zai iya sani. Don haka ilimin tauhidi yana da matuƙar muhimmanci. Matuƙar baka san Allah ba, tunda Allah ya halicce ka dan ka bauta masa, to matuƙar baka san Allah ba, to babu yadda za a yi ka bauta masa. Kamar yadda ake ba da wata ƙissa, ana cewa akwai wani mutum lokacin annabawan da suka gabata misali, yana ta bauta, yana ta bauta, ya keɓanta a daji a cikin shukoki da wane ne da bishiyoyi. Ƙarshe dai da aka tambaye shi wa yake bautawa, abin da yake nuna cewa wai wannan ciyayin da waɗannan bishiyoyin ya tanadar wa Allahnsa ne. Da haka kun ga wannan shekarun da yana ta bauta, yana ta ɓata lokacinsa, ba su da wani fa'ida. Saboda me? Bai ma san wa yake bautawa ba. A wanda yake bautawa wani ne, wani halitta ne wanda bai huce ya zo ya cinye waɗannan 'yan ciyayi ba. Na'am, abu na gaba za mu tsallake nan. Abu na gaba, wane ne Ibnu Taymiyya? Kafin mu ƙarƙare da wato ainihin karatun namu, akwai buƙatar wato ainihin mu san wane ne Ibnu Taymiyya. Da farko dai Ibnu Taymiyya shine Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim bin Abdulsalam bin Abdullah bin Muhammad ibn al-Khidr bin Ali bin Abdullah bin Taymiyya al-Harrani ad-Dimashqi. Wato an haife shi ne a wani gari da ake ce masa Harran, shi kuma garin yana cikin Dimash, wato a cikin shekara ta 661. Bi ma'ana Ibn Taymiyya bai zo duniya ba sai bayan hijirar manzon Allah da shekara 661 sannan ya zo duniya. Don haka wasu sun yi ana ta maganganu a ce me yasa aka ce masa Ibn Taymiyya, wasu suka ce ai saboda yayi kama da wata baiwa ne, wannan kama ɗin da ya wannan da baiwa sai ake ce masa da Ibn Taymiyya, ita kuma sunanta Taymiyya. A wani ƙaulin kuma aka ce a saboda shi babarsa sunanta wato Taymiyya, wato nisba ce zuwa wani gari wanda yake wani ƙauye ne a Tabuk, wato sai ake ce masa Ibn Taymiyya. Ala ayi halin kuma dai menene sunansa, insha Allahu wannan shine Ibn Taymiyya. Abin da yasa muka faɗi tarihinsa, da yawa wasu suna tsammanin kamar Ibn Taymiyya wani mutum ne wanda ya zo ma wala Allah tare da annabi. Don haka to mutane sai ne Ibn Taymiyya ga lokacin da ya zo duniya. Don haka kamar yadda muka faɗa da farko, in ma zai zama wani abu Ibn Taymiyya bai huce zama malami.
Kamar sauran malamai ba, wanda za a iya karɓar maganarsa kuma za a iya jefar da maganarsa. Da wannan nake cewa Allah Ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji, kuma Allah Ta'ala ya fitar mana da wannan mummunar aƙida da ta shigo cikin al'ummar musulmi, wacce a kullum ake zubar da jinane na al'ummar musulmi. Sai haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.